نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka saba gabatar da tafsiri na Alkur'ani mai girma, yau ma 24 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da garin Makka zuwa Madina. Muna akan aya ta 189 zuwa aya 190, dan za mu tashi ci gaba da karatun da aka saba. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها، فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به، فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين. فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما، فتعالى الله عما يشركون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha, falamma taghashaha hamalat hamlan khafifan famarrat bih, falamma athqalat da'wa Allah rabbahuma لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين، فلما آتاهما صالحا جعل له شركاء فيما آتاهما فتعالى الله عما يشركون. Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya halicce ku daga rai ɗaya, shine Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Sannan waja'ala minha zawjaha, sannan ya sanya daga wannan ran ɗaya ya sanya mashi mata, domin miliyaskuna ilaiha, don ya samu natsuwa da ɗebe kewa da ita. Falamma taghashaha hamalat hamlan khafifa, lokacin da ya taki matar, hamalat hamlan khafifa, sai ta ɗauki ciki, ciki mai sauƙi sassauƙa. Famarrat be, har ta wuce daga ciki sassauƙa, yana nan yana nan, akwai shi kamar babu shi, har ya wuce wannan matakin na ba komai ba a cikin ciki, ya zama wani abu mai nauyi. Falamma athqalat da'awa Allah rabbahuma, lokacin da ta yi nauyi ko cikin ya yi nauyi, da'awa Allah rabbahuma, da mijin da matar sai suka dinga roƙon Allah Ubangijinsu.
Suna cewa la in ataitana saliha, Ubangiji idan ka ba mu ɗan ɗa lafiyayye, to lanakunanna min shakirin, za mu kasance cikin masu gode ma akan wannan ni'ima da kan muna. Falamma atahuma saliha, lokacin da Allah ya ba su ɗa lafiyayyen ɗa, maimakon su gode mashi, tunda sun yi alkawali idan ya ba su ɗa za su gode mashi, to ja'ala lahu shuraka, sai suka sanya wannan ɗan abokin tarayya ga Allah, sai suka sanya shi matsayin abun haɗawa, ko suka haɗa shi matsayin abokin tarayya da Allah subhanahu wata'ala fima atahuma, a cikin abun da Allah ya ba su. Fata'ala Allahu amma yushriku, Allah ya ɗaukaka ya tsalkaka akan shirkar da suke yi da shi, haɗa shi da wani da suke yi. Malamai sun yi maganganu game da wannan aya. Mun dai sani cewa huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida. Duka mafi yawancin malamai sun tafi akan cewa annabi Adam ake nufi, shine Allah ya halitta rai ɗaya, kuma waja'ala minha zawjaha, kuma ya sanya mashi matar shi Hawwa'u daga gare shi, domin mi? Domin ɗebe kewa. Falamma taghashaha hamalat hamlan hafifa, lokacin da ya take ta sai ta ɗauki ciki, ciki mai sauƙi wanda bai da wata wahala. Farkon ciki za ga ciki bai da matsala, kawai za ka ji an ɗauki nauyi koko ruwa sun shiga, da sun shiga tsawon kwanaki kawai ma ba a san akwai su ba. Ana nan ana nan har su koma gudan jini, daga jini har su koma tsoka, daga tsoka har ya kai ciki yayi nauyi, har a busa masa rai, har a wuce wannan matakin. To lokacin da suka yi nauyi sai suka roƙi Allah cewa in dai ya ba su ɗa lafiyayye, to za su gode ma Allah akan wannan baiwar da ya musu. Malamai suka ce kamar Ibnu Jarir Tabari rahimahullah da Ibnu Kathirin da Imamul Baghawi a cikin tafsirinsa sun kawo ruwayoyi daban-daban kan cewa wa ake nufi da wannan. Malamai suka ce abin da ya shafi wannan aya ko abu wani yanki na wannan aya cewa da Allah ya ja'ala lahu shuraka fi ma atahuma, nan ba magana bace ta annabi Adam alaihi salatu wassalam, ko magana ce Allah ke da annabi Adam alaihi salatu wassalam, tunda shine ake babu labarin halittar shi da Allah ya yi, halittar mu da Allah ya daga gare shi. Suka ce annabi Adam ne shi ake nufi, shi Allah ya halitta, ko shi Allah ya halicce mu daga gare shi, kuma ya halitta masa mata. Sannan kuma bayan haka annabi Adam ya taki matarsa, da ya taki matarsa ta ɗauki ciki. A cikin rawayoyin da ake kawowa, ta ɗauki ciki, sai zama duk da ta ɗauki ciki aka haihi ɗanɗan, aka sa mashi suna, sai ya rasu. Duk ta haihi ɗanɗa sai a sa ma ɗanɗan Abdullahi ko Ubaidullah. Aka yi haka so ɗaya, aka yi haka so biyu, aka yi haka har so uku, ‘ya'yan ba su rayuwa. Shi kenan sai shi ɗan ya zo ya shawarce su, ya ce to ni abin da nake gani, tunda kuna ta haihuwa, ɗan ɗan na idan kun haihuwa bai ɗorewa, yanzu ina ba ku shawara ku sanya ma wannan yaro da za ku haihuwa Abdul Harith. Idan kuka sanya mashi Abdul Harith zai rayu. Shi ɗan ya ta jewa yana dawowa yana ta dawowa. To yau da gobe, yau da gobe, ganin hakan sai suka yadda, son ɗa sai ya ɗebe su. To shi na sa sai Allah ya ce ja'ala lahu shuraka'a fima atahuma. Sai suka sanya Adam da Hawwa'u, sai suka sanya wannan ɗan da Allah ya ba su, da suka saba idan su ce ma Abdullahi, Ko su ce mashi Ubaidillahi, sai suka canza shi suka mai da shi Abdul Harith. Wasu malamai suka ce wannan abin da ake nufi ja'ala lahu shuraka'a a cikin ayat ana nufin Adam da Hawwa'u, su suka yi wannan aiki. Wasu malamai suka ce ko kusa ba shi ake nufi ba. Abin da ake nufi daga cikin maganganun da aka yi, aka ce wannan yana magana ne akan dukkan 'yan adam baki ɗayansu wayanda Allah ya ba su haihuwa suka yi menene, suka butulce ma Allah da wannan haihuwar da Allah ya ba su, suka ɗauki ɗanɗan da Allah ya ba suka yi shirka da shi, suka daidaita shi da Allah. To su Allah ke nufi. Suka ce babban dalili akan wannan, ai Allah cewa huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida, Allah shine wanda ya halicce ku daga rai ɗaya. Kenan Allah na magana da mutane ne baki ɗaya, da su yake magana. To saboda haka wannan ba magana ba ce da ta shafi Adam da menene da Hawwa'u, istitrad ne. Suka ce ana cikin wata magana sai aka fada aka zo da wata magana, kamar yadda za mu zo mu ji, kamar yadda Ibnu Kathir ya gai. Suka ce istitrad ne, ana magana kan mu ko ana magana kan asalin halittar mu da yadda aka halicce mu, sai kuma aka koma ana bayanin wani hali daga cikin halayen jinsin ɗan adam, ga ɗabi'ar shi, ga yadda yake. In Allah ya bashi haihuwa, komawa yake yi menene, ya mai da wannan abun haihuwa abokin tarayya da Allah subhanahu wataala. Wasu malamai suka ce shine wannan, ko suka ce a'a, abun nufi da wannan aya ja'ala lahu shuraka'a fi ma atahuma, ana nufin Yahudawa da Kiristoci su ake nufi. Su ne wayanda idan Allah ya ba su ɗa ko ‘ya, sai su bautar da ita, su mai da ita ba Yahudi ko Kiristan, kamar yadda yake a hadisi ko manzo Allah na ce kullu mauludin yuladu alal fitra fa abuwahu yuhawidanihi aw yunassiranihi. To saboda haka wayanda ake magana a nan ana nufin cewa duk ba Yahuda duk Kiristan su ake nufi da wannan aya, kamar yadda malamai suka fitar da wannan. Ko suka ce a'a, abin da ake nufi wannan aya tana magana ne akan mushrikan Larabawa, su ake nufi. Su ne waɗanda idan Allah ya ba su ‘ya'ya, ya ba mijin da mata ‘ya'ya, sai su ɗauki wannan ɗan su ce mashi Abdul Lata ko Abdul Uzza ko su ce Abdul Ka'aba, sai su bautar da wannan ɗan ga wani wanda ba Allah ba, maimakon gode ma Allah. Bayan menene? Bayan sun ma Allah alƙawari idan ya ba su la'in ataitana salihan, idan ka ba mu ɗa wanda yake lafiyayye basharan sawiya, to shi kiran za mu gode maka. To nan suna cikin ruwayoyi da malamai suka kawo cewa menene ana nufin duk wannan yana ya ɗauka, amma malamai suka ce cewa wannan ayat tana nufin Annabi Adam alaihi salatu wassalam, wannan zance ne mai rauni, zance ne menene mai rauni. Don ƙarshen ayat Allah na cewa fata'ala Allahu amma yushrikun. Fata'ala Allahu madha amma, Allah ya ɗaukaka akan abin da suke shirka da shi. Annabi Adam bai yi shirka da Allah subhanahu wata'ala ba, matarsa ma Hawwa'u ba ta yi shirka da Allah subhanahu wata'ala ba. Mu taɓa jin ruwayat da Allah ya gaya mana Annabi Adam ya taɓa yin shirka ba, ko sannan ba mu taɓa jin Hawwa'u ta taɓa yin shirka ba. To saboda haka ruhewar da Allah ya ce fata'ala Allahu amma yushrikun, ya nuna ba Annabi Adam ake nufi ba. Suka ce wannan magana magana ce mai rauni, kamar yadda Ibnu Kathir ya yi maganganu ya raunana su. To nan su ne maganganu kaɗan daga maganganun da suka zo game da wannan aya. Za mu ƙara jin wasu bayanai game da ita da kuma abin da Ibnu Kathir ya rinjaye a cikin wannan zance. Malam ke cewa yunabbihu Allah ta'ala, ya ƙulu Ibnu Kathir rahimahullah, yake cewa yunabbihu Allah ta'ala annahu khalaqa jami'an nas min Adam. Wa'annan aya abin da take kira ko take lurawa, Allah na rurar da halittunsa ne cewa ya halicci dukkan mutane daga Annabi Adam alaihi salatu wassalam, wa annahu khalaqa minhu zawjatahu Hawwa, sannan daga Adam din ya halitta masa matarsa Hawwa'u. Thumma intashara an-nasu minhuma, daga nan sai mutane suka watsu, aka samu mutane daga wannan halitta guda biyu. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ke cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum.
Allah ke cewa ya ku mutane, lalle mun halitta ku namiji da mace, sannan mun sanya ku jama'a jama'a, ƙabila ƙabila, don ku san juna. Wanda ya fi matsayi a wajen Allah shine wanda ya fi tsoron Allah. Wa qala ta'ala, haka Allah ke cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku ji tsoron Ubangijinku, alladhi khalaqakum min nafsin wahida, wanda ya halicce ku daga rai ɗaya, wa khalaqa minha zawjaha, daga wannan ran ɗaya ya halitta mata matarsa, wa batha minhuma rijalan kathira, daga gare su kuma sai ya watsa mazaje, dangin mazaje da dangin mata. Wa qala fil aya al karima, haka Allah ya gaya mana a cikin wata aya mai daraja, Allah ke ta waja'ala minha zawjaha, waja'ala minha, ya sanya daga wannan ran, zawjaha, matatta, ya sanya mashi matashi, liyaskuna ilaiha, dan ya samu natsuwa da ita. Ibnu Kathir ya ce ai liya alifa ha wa yaskuna biha, dan ya saba da ita. Babu sabon da yake kamar sabon miji da mata. Wa yaskuna biha, ya samu natsuwa da ita. Ka qaulihi ta'ala, kamar yadda Allah ke cewa wa min ayatihi, yana cikin ayoyin Ubangiji, alamun samuwar Ubangiji shine an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, halitta maku mata da ya daga kawunanku, litaskuna ilaiha, dan ka samu natsuwa da wannan matat. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, sannan kuma Allah ya sanya soyayya da tausayi a tsakankaninku. Ibn Kathir ke cewa fala ulfata baina ruhain a'zamu mimma baina zawjayn, babu wata haɗuwa ko babu wani sabo da ya kai da wasu ɗaiɗaiku ke yi, mutum biyu ke yi, kamar sabon da ake samu tsakanin miji da mata. Sabo na kai ƙarshe na kasancewa ne ga aure. Walihada zakara ta'ala, don haka Allah subhanahu wata'ala yake gai akan masihirta cewa anna sahira rubbama tawassala bi kaydihi ila tafarruqi bayna al-mar'i wa zawjihi. Allah ke gayin tasirin sihiri, mugancin mai sihiri, ƙwarewar shi na iya kaiwa har ya kai yadda zai iya raba miji da mace. An kosan sabon miji da mace, miji ya saba da matarsa, mata ta saba da mijinta, amma shaidani zai kai sihirinsa ya kai ƙwarewarsa har ya kai ya san salon da zai raba miji da mata. Da Allah ke cewa ya ta'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi, sun san yadda za su raba miji da mata. Malam ke cewa falamma taghashaha ay wata'aha, lokacin da ya take ta, hamalat hamlan khafifa, sai ta yi ciki ciki wanda bai da nauyi, ta ɗauki ciki ciki wanda bai da rauni, ruwa ne kawai suka shiga ciki, bata ma san sun shiga ba. Wa dhalika awwalul haml, wannan ana nufin farkon haihuwa, wai farkon ɗaukar ciki. La tajidu almar'ata lahu alama, mace ba ta jin wani zahi sadda za a take ta, daɗi za ta ji, ba ta jin wani zafi. Wa innama hiya nutfa, kawai ruwa ne za su shiga. Ana nan thumma al'alaqa, sannan sai ya zama jini, thumma al-mudgha, sannan kuma sai ya zama tsoka. Famarrat bihi, kawai sannan sai ta wuce da wannan matakin. Ko kuwa qawluhu, faɗansa da kuma yake cewa famarrat bihi, qala Mujahid istamarrat bi hamlihi, sai ta ɗore da ɗaukar wannan cikin, ta ɗore ta tafiya da wannan cikin har ciki ya zama ya kankama, ya zama ciki da za a iya kallo. Wa ruwaya an al-Hasan wa Ibrahim an-Nakhai wa Suddi wa nahwihi wa qala nahwuhu wa qala Maimun bin Mahran an abihi istakhaffato, ta ɗauki abin matsayin ba wani ba ta ji ne wani abu mai nauyi, ba ta ji ne wani abu mai nauyi, ta rena kamar ta rena nauyinsa. Wa qala Abu Ayyub sa'altu Hasan an qawlihi famarat bihi, yake cewa law kunta rajulan arabi, law kunta rajulan arabiyyan la arafta ma hiya, innama hiya fastamarat bihi, ta ci gaba da dorewa akan wannan cikin, tana ta tafiya da shi. Wa qala Qatada, Imamu Qatada ke cewa ma'anar shi istabana hamluha, Har ya zama na cikin ya bayyana ga yanan kowa na gani, wance yanzu tana da ciki, cikinta ya kan kama. Shi ake nufi da wannan. Wa qala Ibn Jarir, Ibn Jarir na cewa ma'anahu istamarrat bil ma qamat bihi wa qa'adat, ta dore da wannan ruwan da ke cikin mahaifarta, ta tashi da shi, ta zauna da shi. Wa qala al-Awfi, Awfi na cewa Ibn Abbas istamarrat bihi, ma'anar shi shine fashakkat a hamalat amla, takin da aka mata shin ta ko ɗauki ciki ko ba ta ɗauki ciki ba, shine hamlan khafifa, tunda ba ta jin wani abu, ta tashi lahiya lau, ta yi kwanaki lahiya lau, sai ana ta yakan kama rauni ya zo, sannan ne ta gano kai yanzu ta ɗauki wani abu fa, wani saƙo ya shiga cikin jikinta. Falamma athqalat, to mun ƙare da wancan famarrat bihi, sai falamma athqalat, lokacin da ya nauyi, ay sarat zatu thiqalin bi hamliha, ya zama cikin yayi nauyi, shi ake nufi falamma athqalat, lokacin da cikin yayi nauyi. Wa qala Suddi, Suddi yake cewa kabura alwaladu fi batniha, ma'anar shi yaron ya girma a cikin cikinta, ta fara jin motsin shi, sai ta gan shi kawai yana yawo a cikin ciki. To wannan lokacin kuma da'awa Allah rabbahuma, sai suka roki Allah suna mai mashi alƙawali cewa la in ataitana saliha, ya Allah idan ka ba mu ɗa nagari, ai basharan sawiya, lafiyayyen yaro, kama qala ad-Dhahhak an Ibn Abbas, lafiyayye kamar yadda ya zo daga Abbas, daga Dhahhak daga Ibn Abbas, cewa kuma ashfaqa an yakuna bahima, sai suka ji tausayin kada yaron ne ya koma kawai dabba ko dabba. Wa kadhalika qala Abu al-Bukhtari wa Abu Malik ashfaqa alla yakuna insana, suka ji kai kada yaron nan ya koma kuma kawai ba mutum ba, kada ya zama ba mutum ba, ko da mutum ne ya zama wani ba lafiyayyen mutum ba. Wa qala al-Hasan al-Basri, Hasan al-Basri ke cewa ma'anar shi shine la in ataitana gulaman, idan ka ba mu da, to nan ne sai suka yi addu'a, la in idan ka ba mu da to lanakunanna min ash-shakirin, za mu kasance cikin masu godewa. Falamma atahuma salihah, to nan lokacin da Allah ya ba su da, inda matsalar take sun ja'ala lahu shuraka'a fi ma atahuma, ja'ala lahu madha shuraka'a fi ma atahuma, sai suka sanya wannan kyautar da Allah ya masu, karɓa addu'an nan tasu da Allah ya yi, sai suka mai da wannan abu haihuwar abokin tarayya da Allah, ko suka bautar da shi ga wani wanda ba Allah ba, sai suka ce mashi Abdul Harith. Ina ba ta mun fahimci wannan. Ko suka mai da shi ba Yahude, in ayat tana magana ne akan Yahudawa, ko suka mai da shi menene, suka mai da shi Abdul Ka'aba, ko suka mai da shi menene Abdul Lata, duk tana ya ɗaukar wannan, saboda ikhtilafu tanawwu ne. Ikhtilafu madha? Tanawwu ne. Duka zai iya ɗaukar Yahudawa ne, zai iya ɗaukar Kiristoci ne, zai iya ɗaukar wane ne, zai ɗauka al'umma aka mai mushrikai a cikin al'umma ake nufi. Ana ya ɗaukar mushrikan Laraba, duk zai ɗauka. Wanda dai bai iya ɗauka shine cewa Annabi Adam ne. Dan aka samu ikhtilafu madha? Ikhtilafu tadad. Na aka samu ikhtilaf at-tadad, kishiyar wancan. Kuma ba za mu yadda ga wannan ba zai zama ga Annabi Adam ba alayhi salatu wassalam. Fata'ala Allahu amma yushrikun, Allah ya tsalkaka akan shirkar da suka yi da shi, ya ɗaukaka. Wannan shine abin da ya Ibnu Kathir ya kawo akan ma'anonin kalmomi ko ma'anil kalimat ko mufradat na wannan aya. Bayan ya ƙara wannan sai ya ce yadhkurul mufassirina ko mufassiruna ha huna atharan wa ahadithan sa'uriduha wa ubayyinu ma fiha ثم نتبع ذلك ببيان صحيح في ذلك إن شاء الله وبه الثقة. Malam ke cewa Ibnu Kathir kenan yake cewa a wannan kissar da muka ji ko a wannan ƙarƙashin wannan aya, malaman tafsiri suna kawo athar da hadisai wayanda ya ce zan koro hadisan a cikin wannan a ƙarƙashin tafsirin wannan aya, sannan kuma in bayyana abin da ke cikin hadisan Sannan kuma mu yi ƙoƙarin bayanin abin da yake sahihi da kuma abin da yake da'ifi a cikin wannan. To kusan duk abin da muka ji shine abin da Ibnu Kathir ya kawo na cewa ayat tana ya ɗauka Annabi Adam alaihi salatu wassalam, cewa shine idan ya haihu sai ɗan ya rasu, ana nan ana nan shi ɗaya ta lallashin shi da matarsa har suka yadda da suna sama ɗan ɗan Abdullah ko Ubaidillah, suka yadda suka mayar da ɗan ɗan matsayin Abdul Harith. Suna yin haka sai Allah ya ce ja'ala lahu shuraka'a ima atahuma. Koko a'a, ana nufin mushrikan Larabawa ne da suke sa imayansu Abdullata, Abdul Manata. Koko a'a, Yahudawa ne da suke mai da ɗiyansu Kiristoci ko su mai da ɗiyansu Yahudawa. Koko mutane ne game gari cikin wannan al'umma, wanda da wannan ne Ibnu Kathir ya ruhe yake cewa wa amma nahnu fa ala madhhabi Hasan al-Basri rahimahullahu fi hada. Ibnu Kathir ke cewa duk a cikin wayancan mazhabin da wayancan maganganun da ya kawo, ya ce mu dai muna akan magana Hasan al-Basri, Allah ya kara masa yadda. Wa annahu laysa al-muradu min hadha siyaq Adam wa Hawwa, cewa mu muna na akan wannan siyaki, wannan zance ba yana magana ba ne akan Adam da Hawwa'u. Ja'ala lahu shuraka'a fi ma atahuma, ba wai ana nufin Adam ba ne da Hawwa'u. Wa innama al-muradu min dhalika al-mushrikuna min dhurriyyatihi, ana nufin wannan mushrikai cikin zuriyar Annabi Adam, wanda Allah ya bashi da ya ɗauki ɗan ɗan ya bautar da shi ga wani wanda ba Allah ba, shi ake nufi a cikin wannan. ولهذا قال تعالى، ابن كثير ya ce don haka Allah ke cewa fata'ala Allahu amma yushrikun, Allah ya tsalkaka akan shirkar da suke yi da shi. Ibn Kathir ya ci gaba da cewa wa hadha kal istitrad min dhikri shakhsi ila al jins, wannan kamar istitradi ne, ana bayani akan mutum sai aka koma ana bayani akan jinsinsa. An fara magana akan Adam da Hawwa'u cewa daga gare su ne Allah ya samar da mu, sai kuma a koma ana bayanin jinsin 'yan Adam. Ga ya cikin jinsin 'yan Adam akwai wanda suke mushrikai ne, idan suka yi aure Allah ya ba su 'ya'ya sai su yi menene? Su ɗauki wannan ɗan da Allah ya ba su bautar da shi ga wani wanda ba Allah ba. Kenan ana bayani ne daga menene? Daga shakhs, sai a koma ana bayani aljins, bayan aljins. Kenan wannan istitrad ne. Ibn Kathir ke cewa wannan ka kaulihi ta'ala, kamar yadda Allah ne ke ba mu labari akan kasancewar taurari a sama. Allah na cewa walaqad zayyana sama'a ad-dunya bimasabih. Allah na cewa mun ƙawata saman duniya da fitillu, su ne menene? Su ne taurari masu kyalli. Wa ma'lumun anna al-masabi wa hiya an-nujum. Sanin cewa innan hitillun da ake magana su ne menene? Su ne taurari. Allati zayyanat biha sama, wadda sama ta ƙawata ta, ko ku wadda ta ƙawata sama. Laysat hiya allati yurma biha, ba ita bace wadda ake magana akan ta, ba ita ce ake ɗauka ba ana jihar shidanu da ita, amma ana nufin cewa jinsin menene? Jinsin taurari Allah na amfani da su wajen jifar shidanu idan sun je sun taso sun sato ji. Yace wa innama hadha istitradun min shakhsil masabi ila jinsiha. Wannan ana magana ne akan magana, ana magana akan shakhsiyal masabi, sai a koma ana magana akan jinsin taurari, cewa akwai jinsin taurari wanda idan an ka sato ji to Allah subhanahu wataala na ɗauka wa'annan taurarin yayi jiho shidani da su, su shidani ya narke. To wannan shine abin da Ibnu Kathir ya rinjaye, cewa wannan siyaƙin zancen ba yana magana ba ne akan Adam da Hawwa'u, bal yana magana ne akan mushrikai cikin zuriyar Annabi Adam alaihi assalatu wassalam. To wannan shine abin da za mu ji game da wannan aya. Sai aya ta gaba.
أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون.
Wala yastati'una.
ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون.
Wa in tad'uhum.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم.
Sawa'un.
سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون.
Innal ladhina tad'una.
إن الذين تدعون من دون عباد أمثالكم.
فادعوهم.
فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
ألهم أرجل؟
ألهم أرجل يمشون بها؟
أم لهم
أم لهم أيدي يبطشون بها؟ أم لهم أعين يبصرون بها؟
أم لهم آذان؟
أم لهم آذان يسمعون بها؟
قل ادعوا.
قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون.
إن وليي الله.
إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين.
والذين
والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون.
وإن تدعوهم.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون.
Alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ba mu labarin wa'annan mushrikan da suke shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ke cewa a yushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun. Yanzu za su dinga hada Allah da wanda bai halitta komai ba. Wa hum yukhlaqun, su waɗanda suke haɗawa da Allah nan fa halitta su aka yi. Yanzu za su yadda? Fata'ala Allahu amma yushrikun. Allah ya ɗaukaka, ya ɗaukaka da abin da suke daidaita shi da shi. Shi yanzu za su yadda su dinga shirka da Allah da wanda bai halitta komi ba, halitta shi aka yi? Sannan bayan wannan, wala yastati'una lahum nasra, sannan ba su iya taimakon su. Wanda hake bauta kuma bayan Allah bai iya taimakonka. Wala anfusuhum yansurun, sannan kan shi ma bai iya taimako, kawunan su ma ba su iya taimako, balle su taimaki wani. Wa in tad'uhum ila al-huda, da za ku kiraye su zuwa ga shari'a, ga abin da zai kawo musu amfani ko abin da zai kore musu cuta, la yattabi'ukum, ba su iya bin ku, dan ba su tafiya. Sawa'un alaikum, duka kala ɗaya ne, abu ɗaya ne, a da'autumuhum, kun kiraye su, am antum samitun, ko kuma ba ku kiraye su ba, duk ɗaya ne. Ko kun kira shi bai iya zuwa, in ma ba ku kira shi ba bai iya zuwa. Allah ya ce ku ba mu qul ud'u ko in kuntu innal ladina tad'una min dunillah, lalle waɗanda kuke kira ko kuke bauta koma bayan Allah, ibadun amsalukum, bayi ne kamar ku, bayan Allah ne kamar ku. Fad'uhum, ku kiraye su in gaskiya ne, falyastajibu lakum, su yi menene? Su karɓa maku kira. Ku kiraye su muji, in kuntum sadiqin, in ku masu gaskiya ne, za su iya karɓa kira. Shi na sa Annabi Musa yake ce masu afala yarawna alla yarji'u ilaihim qawlan wala yamliku lahum darran wala na. Ba ku gani in kun masu magana ba su iya mayawa? To wanda bai iya mai da magana kuma za a ce Allah ne? Wanda bai iya mai da magana ha, in ka zage shi bai cewa dan mi ka zage shi, in ka yi shiru bai cewa dan mi. Fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. To ku kiraye su su zo su yi tattaki in dai ku masu gaskiya ne akan bautar da su kuke masu, cewa sun cancanci a bauta masu. Alahum arjulun yamshuna biha, shin wai ga tambaya gare ku, shin suna da ƙafafu da suke tattaki su jaka su yi tattaki zuwa ga wani abu na alkhairi, su ce maka jau mu je in kai ka ga inda zaka samu wani alkhairi kaza? Suna da wayannan ƙafafuwan? Gunki na da ƙafafu? Eh, da ƙafa. Kenan gurmu ne. Gurmu na zama Allah? Gurmu ba zai zama Allah ba. Am lahum aydin yabtishuna biha, shin suna da hannaye da za su iya kama hannunka su ce zo mu je in riƙa hannunka in gwada maka wani alkhairi ka same shi, ko zo in kama hannunka nan akwai sharri, zo in je in kai ka inda babu sharri? Alahum arjul, alahum aydin yabtishuna biha, suna da hannaye da za su iya kawo maku alkhairi ko su ture maku sharri idan zai zo ya sa hannu ya kaɓe? Am lahum a'yunun yubsiruna biha, ko suna da idanu da suke iya kallo ya ce maka kai yanzu na hango wani abun alkhairi ga yanan tafi, bi shi ma kafin ya zo. Ko yana da idon da zai iya hango maka sharri ya ce tashi wurin nan, yanzu na ga sharri nan zai zo. Suna da wannan idanun? Su da wannan idanun.
Am lahum adhanun yasma'una biha, ko suna da wani kunne wanda da wannan kunnen za su jiwo abin da kai baka ji, su ce maka yanzu kaza na ji kaza, saboda haka kaza zai faru. Wannan abun ya kai ɗaukin ka ya ja ka har ka je kana bautar su kuma bayan Allah. Shin suna da wannan kunnuwan? Su da shi. To tunda duk ba su da wayannan abubuwan, qul ud'u shuraka, ku je ku kira abubuwan da kuke tarayya da su, kuke yada Allah da su. Thumma kiduni, ku shirya duk makircin da za ku shirya game da ni. Fala tunzirun, kada ku jira, kada ku bani notice, ku ce in baka bari ba zuwa lokaci kaza. Kawai ku je ku zo da su, ku yi duk abin da za ku iya yi. Inna waliyya Allahu alladhi nazzala alkitab, lalle majibinci na shine Allah wanda ya saukar da littafi. Wa huwa yatawalla salihin, wa huwa madha yatawalla salihin, kuma shi ke jibintar bayan Allah na gari, shi ke jibintar bayan Allah na gari. Sannan kuma walladina tad'una min dunihi, sannan kuma waɗanda kuke kira koma bayan Allah, la yastati'una nasrakum, ba su iya taimakon ku, ba su iya maka taimakon komai. La yastati'una madha nasrakum wala anfusahum yansurun, kuma ba su iya taimakon kawunansu. Wa in tad'uhum ila al-huda, da za ka kiraye su zuwa ga shari'a, la yasma'u, ba sa ji. Wa tarahum yanzuruna ilayk, za ga sun maka kuri kuri suna kallon ka, amma makahi ne. Wa hum la yubsirun, ba sa gani. To wannan Allah na so ya nuna mana menene wauta akan abin da ake bauta ma kuma bayan Allah ba komai ba ne, baya ji, baya gani, baya amfani. To saboda haka mi zai ɗauke ka zuwa gare shi ka bauta mashi? Allah ya ce am ja'alu lillahi shuraka'a khalaqu ka khalqihi fatashabaha al-khalqu alaihim qul illahu khaliqu kulli shay. Shin wai wa'anda kuke bauta kuma bayan Allah suna da wasu halittu ne da suka yi kama da halittun Allah, wanda wa'annan halittun ya zama sun yi ɗauki ko suka ba ku shawa kuka saki Allah kuka kama wa'annan abun bauta ɗin? Ku gaya mana wanda kuke bauta, ku gaya mana matsayinsu da kadarinsu da kwalitinsu da kwantitinsu da ya ɗauke ku har kuka saki Allah kuka kama musu, kuka kama su kuna bautar su kuma bayan Allah. To wannan jawo hankali ne. Sannan malamai suka ce a cikin wannan, kamar yadda za mu zo mu ji Ibnu Kathir na gai cewa Allah ya yi fara magana da zamirul ghaib, zamirin wanda baya nan. Ana ta magana cewa ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun. Sannan sai aka zo da taukidi, aka koma kuma abin da ake cewa Qur'ani iltifat, sai kuma aka koma ga zamirul mukhatab, sai aka koma kuma da wanda aka magana, sai aka cewa in walladhina tad'una min dunihi, da ana ta magana suna shirka da wanda baya halittawa, halitta shi aka yi kaza. Allah na ta magana akan wannan. Sai kuma aka dawo, kaga ana magana da menene abin da da turanci ake cewa ana magana da third person ko, sai aka zo ana magana kuma da face wanda aka abokin magana, abin da ake cewa iltifat a cikin malaman tafsir sai iltifat, ana magana kan damirul ghaib, sai kuma a koma kan menene, a dawo ana magana kuma da kai da ake magana da kai, ko ana magana da kai sai a koma kuma kamar ba da kai ake magana ba, kamar yadda ya fara cikin alhamdulillah iyyaka na'budu wa da sauransu, kamar yadda yake da yawa a cikin Qur'ani akan wannan. Ko ana magana akan mufrad sai a koma kuma kan jam, ko ana magana akan jam sai a koma kan menene al-mufrad, shi ake cewa liltifat. Ana magana akai kuma wannan ana yin shi ne don jawo hankalin wanda ake magana da shi, don gada hankalin shi ya ɗauku kuma ya ƙara gano da daɗin Ƙur'ani da abin da Ƙur'ani ya ƙunsa, ya kuma ya ji bai ƙosawa da Ƙur'ani ɗin. To duka wannan uslubi na Alƙur'ani mai girma. To wannan Ibnu Kathirin ke cewa hadha inkarun min Allah ala al-mushrikin alladhina abadu ma'a Allah ghayra. Ibnu Kathir ke cewa wannan aya inkari ne Allah ke yi ga mushrikan da suke bautar wani tare da Allah, suke yada Allah da wani, min al-andadi wal asnami wal awthan, cewa wa hiya makhluqatun lillah, wayannan gumakan da suke bautawa halitta ce ta Allah, kuma reno ne na Allah, Allah halitta su yayi. La tamliku shay'an min al-amri wala tadur wala tanfa, sannan ba ta mallaka wani ba da wani umarni. Ala lahu al-khalqu wal amr, Halitta ta Allah ce, kuma ba ta umarni gare shi yake, shi zai ga yanda za a yi. Sannan wala tadurru, ba ta cutarwa, wala tanfa, ba ta kuma amfanarwa, wala tubsiru ko wala tansiru li abidiha, sannan ba ta gani. Qala afa ta'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wala yadurrukum uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah. Wala tansiru abidiha, sannan ba ta iya taimakon masu bautatta. Bal hiya jimadun la tataharrak, ita sandararren abu ce, ba ta motsi. Wala tasma'u wala tubsir, sannan ba ta ji kuma ba ta gani. Wa abiduha akmalu minha, kai waɗanda suke bautatta sun yi ta kammaluwa bi sam'ihim, domin za ga wanda ke bautatta yana ji, Allah ya mashi baiwar ji. Sannan bi basari bi sam'ihim wa basarihim wa batshihim, saboda jin su waɗanda suke bautar da kuma ganin su da kuma hannayen da Allah ya ba su. Walihada qala, don haka Allah ke mamaki, yana ta'ajjubi, yana kuma inkari, yana cewa ayushrikuna ma la yakhluqu shay'a, shin wai yanzu suna hada Allah da wanda baya halittawa? Wannan ba mamaki ba ne ka hada Allah da wanda bai halitta ba. Shi ma halitta shi aka yi, samar da shi a yi a lokacin da babu shi. Me ya ɗauke ka dan adam? Ai atushrikuna bihi min al-ma'budat ma la yakhluqu shay'a, shin za ku kuna shirka da Allah daga cikin ma'budat, abubuwan da suke abubuwan bauta, wayanda suke ma la yakhluqu shay'a, abin da bai halitta komai ba, wala yastati'u dhalika, sannan bai iya halitta komai. Ka qaulihi ta'ala, kamar yadda Allah ke cewa ya ayyuhan nas, ya ku mutane masu hankali, ya kai dan adam mai hankali, duriba mathalun fastami'u la, ga misali an buga, saurari misalin. In kana da hankali da zuciya mai kyau za ka gane. Injin ka lahiyayyen ji ne, zuciyar ka lahiyayyar zuciya ce, idon ka lahiyayyen ido ne, to saurari wanga misalin zai sa ka yi imani. Allah ya ce innal ladina tad'una min dunillah, lallai waɗanda kuke bauta ko kuke kira kuma bayan Allah, lan yakhluqu dhubaba, ba su taɓa halitta kuje ba. Kuje nan kwaman kuje ba su taɓa halitta shi ba. Wala wijtama'u la, ko da sun haɗu ga baki ɗaya, duk injiniyoyi sun taru, duk wanda ma za a tattaro a tattaro a zo a halitta kuje, ba su iya halitta kuje. Kai ba ma kuje ba, wa in yaslubuhum dhubabu shay'an, da za a ce kuje ya ƙwace wani abu ga hannunsu, yana shan ruwa ko yana shan zuma, sai kuje ya shiga ya lasa ya tsere, to ba su ya kwato wannan abin da kuje ya yi menene ya kwaci, ba su iya. Rauninsu ya kai kuje zai iya zuwa ya kwaci abu hannunsu ya tsere, ba su iya kamo shi ba. To wanda bai iya kamo abin da kuje ya abin nan, shi yanzu za a ce a bauta mawa? Da Allah wannan ya yi kama da hankali? Bai kama da hankali, mai hankali bai haka. Shi da Allah ya ce wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min, da kuje zai zo ya kwaci wani abu ga hannunsu ko ga wani abun shan su ko ga wani abincin su, ba su iya kwato wannan abun, da ya tsere shi kenan. Allah ya ce da'ufa at-talib wal matlub, da wanda ake bautar da koko da wanda fa'il din wal maf'ul duka sun kasance cikin rauni, da kujan da mai neman kujan ya kamo shi duka sun yi menene, suna cikin rauni. Ko da wanda ake bautar da mai bautar duka suna cikin rauni. Domin me? Ma qadarullah haka qadari, ba su kimanta Allah ba haƙiƙanin kimantawa. Allah da ya halitta, jiyan da ya menene, ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqa fa sawwa, jiyan da Ubangiji ya halitta ka, yi ka kyakkyawa, ga ido, ga hanci, ga baki, ga kunne, ga kanan mutum daidai madaidaici malam gwanin ban shawa. Shin wai da Allah mi ya ruɗe ka koma ka saki wani, ka saki Allah ka kama wani? Mi ya ruɗe ka? Mi ya ruɗe ka dan adam? To babban abin da ya ruɗe ka rashin girmama Allah, rashin kimanta Ubangiji haƙiƙanin kimantawa. Ga inna Allah qawiyyun aziz, kuma lalle Allah mai ƙarfi ne kuma mabuwayi ne, ya buwaye kowa kuma ya fi ƙarfin kowa. Malam ke cewa ma'anar wannan aya, akhbara ta'ala anna alihatahum law ijtama'u kulluhum mastata'u khalqa dhubabi. Allah na ba da labari ne a cikin wannan ayar ta gabata cewa allolansu da za su tattara ga baki ɗayansu akan su halitta kuji da ba su iyawa. Bal law salabat الذبابة شيئا min haqir al-mata'im wa tarat lamastata'u inqadhahu minha. Kai da za a ce uji ya zo cikin abincinsu, ga abin da suke rena su gani ba komai ba na abinci, nonon da ya dan zube haka, ko ya zuma da ta dan zube, irin abin da za a kai ya dan zube cikin abubuwan reni, kuje ya zo ya samu wannan abun ya ci, ko ya dan lasa ya tashi ya gudu, to ba su iya kamo shi. To inda ba su iya haka, faman hadhihi sifatuhu wa haluhu kaifa yu'badu li yurzaq? Shi wai wanda ya kasance halinsa haka, wannan shine sifarsa, wannan shine halinsa, wai don Allah dan mi ake bautar shi? Wai dan ya azurta wanda bai azurtawa. Wa yastansir, wai dan mi ake neman taimakonsa? Dan mi ake menene neman taimakonsa? Dan mi ake neman taimakonsa? Mutum ya je ya riƙe gunki ya ce mashi zai yi tafiya ya agaje shi ko ya mashi kaza, kaga wannan rashin hankali ne. ولهذا قال تعالى, don haka Allah ya ce la yakhluquna shay'a, ko la yukhlaquna, ko la yukhlaqu shay'an, ba su halitta komai ba, wa hum yukhlaqun, su halitta su aka yi, ai bal hum makhluquna masnu'un, su halitta su aka yi, wa ira ce ta Ubangiji. Kama qala al-Khalil, kamar yadda Annabi Ibrahim yake ba babansa labari, yake ba al'ummarsa labari, yake ce masu wai ku akwai ban mamaki da wauta game da lamarin ku, ata'buduna ma tanhitun wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Yake ce wai ku saboda Allah ku dinga bauta abin da kuka sassaka, ku sassaki abu kuma ku koma kuna bautar shi, dan Allah wannan wace irin bauta ce? Wallahu khalaqakum, Allah wa shine wanda ya halicce ku, wa ma ta'malun, da abin da kuka sance kuna aikatawa. To dan me ya ku ne kuka rudu kuna bauta wani kuma bayan Allah? Thumma qala ta'ala, sannan Allah yake cewa wala yastati'una lahum nasra, ay li abidihim, ba sa iya taimakon wa'annan wa'anda suke bauta, wa'anda ke bautar su ba su iya taimakon su. Wala anfusahum yansurun, ya'ani wala li anfusihim yansuruna mimman arada bihim su, sannan ba su iya taimakon kawunan su ga wanda ya nuface su da cuta. Kama qala al-Khalil alayhi salatu wassalam yukassiru asnama qaumihi wa yuhinuha ghayat al-ihana, kama akhbara ta'ala anhu fi qawlihi faragha alaihim darban bil yamin. Kamar yadda Allah ya ba mu labarin shugaban masu tauhidi. Wane ne shugaban masu tauhidi? Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Lokacin da ya huskanci ya nufaci gumakan, yana mai walakanta ta, yana mai ɗaukar ta ba komai ba. Allah na ba mu labari yake cewa faraga ila alihatin, sai ya je ya samu gumakan ya iske su, faraga alaihim darban bil yamin, ko ku faraga ila alihatin faqala ala ta'kulun, ya ce wai ku me yasa ba ku ci ne? Malakum la tantiqu, me yasa ba ku magana ne? Suka yi shiru. Suka yi menene? Malakum la tantiqun, me yasa ba ku magana? Annabi Ibrahim kai faraga alaihim, bai san sadda ya husata ba, kawai sai menene? Ya kai mashi bugu. Ya yi menene? Ya kai gunkin bugu. Shine faraga alaihim darban bil yamin. Allah ya ba mu labari akan wannan, ya kikkille su, ya daddatse su. Allah ya ce faja'alahum judhadha, ya mai da su kille kille, guntu guntu, illa kabiran lahum, sai babban su, la'allahum ilaihi yarji'un, don su koma zuwa gare shi. Shi na sa suna shigowa suna cewa menene? Man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin. A kai wai waye muna wannan ga allolan mu? Ka duk wanda ya muna wannan lalle ba ƙaramin azzalimi ba ne, innahu lamina adh-dhalimin. Sai wani ya ce sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu, mun ji wani saurayi. Kaji samari ko? Kaji samari masu gauni. Sami'na fatan yadhkuruhum, na ji wani saurayi da ake ce ma Ibrahim yana yawan ambaton allola, yana aibanta su. Aka ce fa'atu bihi ala ayunin nasi la'allahum yashhadun, ku zo da shi gaban mutane su yi shaida abin da ya aikata in har shi yayi. Ya ce a'a, bal fa'alahu kabiruhum hadha, ce wannan da kuka gani shi yayi wanga aikin. Fasalu, ku tambaye shi, kai ya an kai ko kamar ya ce kai ku tambaye shi ya an kai an ka kakkaro ga fasalu madha in kanu, in har suna magana. Allah ya ce menene? Farajahu ila anfusihim faqalu innakum antum adh-dhalimun thumma nukisu ala ru'usihim, suka soke kansu suna ta laqad alimta ma haula'i Ai ka sani ba su magana. To wanda bai magana kuma za ku bauta mawa? Wanda bai magana menene za ku bauta mawa? Allah yana magana. Shi ne sai yana cikin sifofin Allah alkalamu, yana cikin sifofin Allah alkalamu. Kuma aqida ce ta ahli sunna a tabbatar ma Allah da wannan sifa cewa Allah na magana. Ba mu zama kamar waqifa wanda suke shiru game da wannan amu. Aqida mu Allah na magana, kuma duk wanda bai magana bai cancanci ya zama wane ne ba, bai cancanta ya zama Allah ba. To don haka yake cewa kamar yadda muka isa Ibrahim, faja'alahum judhadan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarja'un. Sai ya mai da su haka don su koma zuwa ga babban ƙarshe, sai ya wutar da hankalinsu suka gano lallai wannan ba abin bauta ba ne, amma shi ya riga ya halakar da su. La ruha liman tunadi. Malam ke ce wannan ma ya kasance kamar irin yadda Annabi Ibrahim ya yi, haka ma samari biyu suka yi a zamanin wa? A zamanin sahabbai. Akwai wani wa kama kana Mu'adhu bin Amr bin Jamuh wa Mu'adhu bin Jabal radiyallahu anhuma, kamar yadda aka rawaito hakan irin wannan ɗabi'a ta Annabi Ibrahim ga wasu daga cikin sahabbai da ake ce ma Mu'adhu bin maza bin Amr bin Jamuh da kuma Mu'adhu bin Jabal radiyallahu anhuma. Wa kana shabaini, su ma kaji wani kana saurayi ba za ka zama matashi. Wa kana menene shabai, sun kasance samari, kamar yadda aka ce ma Nabi Ibrahim sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Kenan da samartaka ka za ka goge akan addini dan uwa, ba sai ka tsuha ba sannan ka ce ka zama mai addini. A'a, da sama da ƙarhin ka ɗin nan za ka yi ƙoƙari ka zama mai addini. Shi ne nan ne yake cewa wa kana maza shabain, sun kasance samari ne, kad aslama, sun musulunta. Falamma qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko lamma qadima maza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam almadina, sun musulunta turan da manzo Allah ya zo garin Madina. Fakana ya'duwani fil layli ala asnamil mushrikina yukassiraniha wa yatlifaniha wa yattakhidhaniha hataban lil aramil. Sun kasance suna nufatar gumakan mushrikai, su kakkarya su, su lallata su, su mai da su matsayin menene, matsayin makamashi. Liya'tabira qaumahuma bidhalika wa yata ko wayar wayar wayarta'u li anfusihim. Suka yi ƙoƙarin haka don su jawo hankalin mutanensu su lura, su iya fahimta da kansu cewa wa'annan abubuwan bautan ba su ba ne abun bauta, wanda abun bauta shi ne menene? Allah. Inna ma ilahukum Allahu alladhi la ilaha illa hu. Yace fakana li Amr bin Jamuh, Amr bin Jamuh ɗin nan ya kasance wa kana sayyidan fi qaumi, ya kasance shi shugaba ne a cikin mutanensa. Yana da sanamun yu'bad wa yutayyibuhu, ya kasance yana da menene gunki, ya kasance yana bautansa kuma yana shahe shi da turare. Fakana yaji'ani fil layl, sai wayannan samarin guda biyu da muka ji, Mu'adh bin Amr bin Jamuh da kuma Mu'adh bin Jabal, sai ya zo masu fayan ko fayankisanihi ala ra'sihi, sai su kihe shi akan kansa, ko su yi su juyar da shi akan kansa. Wa yatikhanihi bil adhira, shi yana sha mai turare, su kuma sai su shafe wannan gunkin da kashi, su ɗauko ƙazanta su mai wanka da ƙazanta, shi kuma ya mai wanka da menene da turare. Fa yaji'u Amr bin Jamuh, sai Amr bin Jamuh ya zo, fa yara ma suni abihi, ya ga a ji abin da aka ma wannan gunki, wannan abin bauta nashi, bai damu ba. Fa yaghsilahu, sai ya wanke shi, wa yutayyibahu, kuma ya sake ɗaukar turare ya sa masa. Ran nan wa yadha indahu sayfan, sai ya ɗauki zarar ya wuƙa ya bashi, ya ce an shi, ko ya aje ga wuƙa nan ne. Wa yaqulu lahu, yana ce mashi intasir, ga yana yanzu duk wanda ya zo zai shafa maka kashi, ko duk wanda ya zo zai juya ka, ya juya kanka, to ka taimaki kanka, ka taimaki kanka, ni na gaji. Kullum a ce sai na zo na wanke ka, na wanke ma kashi, kullum a ce sai na zo na maka polish da turare, su yanzu dai ga takobi nan na aje ma, ko ga wuƙa nan na aje ma, duk wanda ya zo zai taɓa ka, sare kama kanka, taimaki kanka. Ko bai ba, thumma ya'udana limithli dhalika, sannan suka cika da in yayi su yi, in yayi su yi.
Wa ya'udu ila sani'ihi aidan, ya ci gaba da abin da ya saba. Hatta akhadahu marratan ko fa qarnahu ma al-kalb al-mayyit. Har wata rana suka ɗauki wannan abin bautan nashi, suka samu mushen kare, suka haɗa shi da wannan abin bautan. Ko wadaliyahu fi hablin fi bi'rin huna, suka jefa, suka ja shi, suka ja shi zuwa ga wata rijiya, suka jefa shi, yana ta neman shi. Falamma ja Amru bin Jamuh wa ra'a dhalika, lokacin da Amru bin Jamuh ya zo ya ga irin wannan, da yake yana da rabo zai gane musulunci, nazar, ya kalli wannan al'amari, bai yiwu a ce al'amarin Allah ne, Allah za a ce a sa makashi, yau ma ta kai ga Allah ga mushi, an ɗauke su waje guda, an zo an jefar da su a cikin rijiya. To shi Allah ne, in Allah ne, me yasa bai taimakon kanshi? Tunda kamar yadda Allah ya ce wala anfusahum yansurun, kansu ma ba su iya taimako. Fa nazar fa alima, daga nan sai ya gano kai, in Allah ne bai yiwu hakan ta faru gare shi. Fa alima annama kana alaihi min ad-din batil, sai ya gano lallai abin da yake na addini bata ne, ba daidai ba ne. Wa qala, sai ya zo yana rera waƙa yana cewa tallahi law kunta ilahan mustanidan lam taku wal kalbu jami'an fi qarni. Sai yake cewa tallahi, ina rantsuwa da Allah, da kai Allah ne wanda ake mada'a, bai yiwa a ce da kai da kare ga kunan niya, ga ko waje guda, ko a cikin rijiya guda, ko a ce waje guda. Bai yiwa a ce Allah da kare mushe su haɗu a waje guda. Nan take thumma aslama, sannan sai ya musulunta. Fa hasuna islamahu, musuluncinsa ya mine ne, ya kyautata. Wa qutila yawma Uhudin shahida, aka kashe shi kuma ranar Uhud yana mai shahada. Radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi, wa arda, waja'al aljannata firdausi ma'wa. To wannan duka kaga abin da na bani shawa a cikin wannan kissa, kissa Annabi Ibrahim da zan ƙara jawo hankali kanta, da kissa wayannan dukan su samari ne wanda bai kamata a samu saurayi ba da lalaci kan addini. Ba sai ka yi ritaya ba, ba sai ka tsuwa ba, ka rasa yadda za ka yi sannan ka zo ka zama mai addini. A'a, kana saurayinka za ka zo ka zama mai menene, mai addini, kuma ka ma addini hidima, kuma ka more ma yi ma addini hidima. Saboda mun sani manzon Allah na cewa cikin sab'atu yudhilluhum Allahu yawma la dhilla illa dhillu, shine shabun nasha'a madha fi ibadatillah. Wa qawluhu, za mu samu ci gaba, lokaci yayi, amma ba mu kai ƙarshen tafsirin ayoyin ba, sai dai lokaci yayi, to nan ya kamata mu dakata, sai kuma gobe Allah ya kai mana rai. Na'am.
Allah ya saka ma malam da alheri. A ci gaba da neman taimakon faɗaɗa makarantar Sahaba da ake a jiya, an samu gudunmuwar naira 3,255. Jimla muna da naira 121,735. Haka ma kamar yadda muka sani, a kowane lokaci a nan masallacin Sahaba akan nemi gudunmuwa da ake tara a nan masallaci don bayarwa ga marayu da 'yan gudun hijira da sauran masu buƙata. Haka wannan ƙofa da take, wanda Allah ya hore ma yana iya kawo na wurin malam Labaran. Kuma da haka Allah ya sa muka kawo ƙarshen tafsir na yau. A madadin Malam Sadiq Ibrahim Mai Kwano da Malam Bashir Muhammad Aliyu Mai Kwano nake cewa da ku sai da Allah ya so. Assalamu alaikum.